بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan sahiya daga cikin manya-manyan ranaku da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta al'ummar musulmi da su, su ne ranakun Ramadan. Yau muna 2 ga watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441, wanda ci gaba ne da karatun Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon abin da ya sawwaka na ma'anoninsa. Mun tsaya aya ta 58, wato za mu shiga aya ta 58 kenan bana. 57 muka tsaya bara, wanda akwai buƙatar mu sake nanata wannan aya da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsirin dai, kamar yadda aka sani, tafsirin Alƙur'ani yana da ainihin ƙa'idodi manya-manya guda uku. Shine a fassara Ƙur'ani da Alƙur'ani, sa'an nan a fassara shi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan an samu hadisin zai fassarawa, sa'an nan a sake kallon fassarar magabata, wato su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in. Tafi gwargwadon abin da ya sawwaka insha Allahu ta'ala. Wannan tafsiri na bana dole ne za mu ainihin wato mai da ƙarfi a wajen wato wa'azi, domin muna cikin lokaci da yake al'ummar musulmi suke buƙatuwa zuwa ga wa'azi, wato faɗakarwa. Kamar da aka sani, shi Alƙur'ani littafi ne na fiƙihu, littafi ne na tarihi, littafi ne na lugha, bi ma'ana adab da sauransu, littafi ne wanda yake na tarbiyya, littafi ne na shari'a, littafin wa'azi ne. To gaskiya za mu ba da ƙarfi idan dai ba mun cimma wata aya take bayani akan fiƙihu ba, dole mu tsaya mu fidda ita gwargwadon abin da ya sawwaka, amma za mu bai ƙarfi ga abin da ya shafi wa'azi da tarbiyya, saboda halin da muka samu kama a wannan lokaci na fitintinu masu yawan gaske a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Musamman mu yanzu a nan a cikin birnin Abuja mun kwashe kusan sati 4 kenan, na huɗu kenan muna kulle, ba magana fita saboda fitinar wannan corona virus. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare duniya, ya kare al'ummar musulmi da suke da wannan mummunan cuta. Yan uwa masu girma, wannan aya dai tana cikin Suratul Baqara, aya ta ainihin 58. Za mu so shi Warshu zai karanta mana insha Allah ta'ala aya ta farko. Bismillah. Wa idh qulna udkhulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم.
تغفر لكم.
Qulu hiddatun tughfar lakum
وقولوا حطة تغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
A wannan aya an samu umarni, an umarci ainihin wato Banu Isra'ila da wani umarni. Za mu ji shin wannan umarnin sun bi shi ko ba su bi shi ba. Allah ya ce wa iz qulna dakhulu hadhihi alqaryata, yayin da muka ce ku shiga wannan gari, idan kun shiga fakulu minha haythu shi'tum, ku ci a cikin garin abin da kuke so, ragadan, kuma ku ci shi a yalwace ba tare da kuntatawa ko talauci ba. Wadkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofar birnin kuna masu ruku'i. Ana kiran sujjada a matsayin ruku'i, ba wai kai goshi ƙasa ba, a duka a shiga. Wa qulu hittatun, ku ce hitta, naghfir lakum khatayakum ko tughfar lakum khatayakum, idan aka ta da wata ƙira'a za a gafarta muku kurakurinku. Wa sanazidul muhsinin, kuma lalle za mu ƙara ma waɗanda suka kyautata lada. Idan muka lura da wannan aya tana ɗauke da umarni kamar haka. Na farko, ku shiga gari. Na biyu, idan kuka shiga kuma za ku ci duk abin da kuke so. Na uku, idan za ku shiga garin ku ainihin shiga kuna masu ruku'i. Na biyar, ku faɗi wata kalma, ku ce hitta. To idan kuka samu wannan ayyuka duka za a ainihin gafarta muku zunubanku, sannan ga ƙarin falala. Wannan masu magana cewa yayin da muka ce an mai da lamirin zuwa ga ko dai Yusha ibn Nun bayan rasuwa Annabi Musa, ko kuma shi kanshi Annabi Musa. Wannan alƙarya kuma malamai sun yi saɓani akan wace alƙarya ce, aka ce ita dai ce Baitul Maqdisi. Ibn Mas'ud ya faɗi wannan ainihin magana, kamar da Ibn Abbas shi ma ya faɗi wannan, Qatada ma ya faɗi wannan, Suddi ma ya faɗi wannan. Amma a wani ƙauli na Ibn Abbas an ce Ariha ce. Ariha har yanzu tana cikin ƙasashen Baitul Maqdis ɗin. Lokacin da suka gaji da cin almanu wassalwa, suka ce a fitar da su, wanda Ƙur'ani ya kawo mana wannan kisa za mu karanta nan gaba kaɗan. Su fita wannan gari, su je cikin wannan gari ƙauye, za su samu abin suke so na ainihin albasa da sauran abubuwa na noma. To kowane gari dai ne yanzu an samu umarnin shiga gari. In ma Baitul Maqdis ɗin ne, in ma ita Ariha ɗin ce, in ma wani gari ne daban, tunda ba a riga aka faɗi sunan garin ba a Alƙur'anance. To yanzu ba mu da matsala akan wani gari ne aka ce su shiga. Saƙon da muke so mu fahimta a nan shine sun bi umarnin ko ba su bi umarnin ba. Idan sun bi umarni to za a samu nasara. Idan kuma ba su bi umarni ba to akwai abin zai biyo baya. To bari mu ji aya ta gaba, sai Allah ce fa baddala.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Sai Allah ya ce a sakamakon wancan umarni da aka yi masu, umarni kamar yaya, mu sake nanatawa. Ku shiga alƙarya. In kuka shiga ga wani abin za ku samu mai muhimmanci shine ku ci ku sha abin da kuke so. Amma doka da ke cikin wannan shine don a ci a sha, wannan ba doka ba ce, wannan kyauta ce. Amma ku shiga doka ne. Sa'an nan idan kun shiga, ku shiga da ruku'u doka ce. Sa'an nan idan kuka shiga da ruku'u ku ce hitta. Ma'ana hitta shine Allah ka gafarta mana zunubanmu. Wannan.
Doka ce, wa'innan dokoki guda uku, ku kiyaye su, ku shiga. To, sai aka yi rashin sa'a, sai suka saba ma wa'innan dokokin guda uku. Sai Allah ya ce, fabaddala alladhina zalamu, wa'inda suka yi zalunci sai suka canza ƙaulan, wani zance, ghairar ladhi qila lahum, ba zancen da aka gaya masu ba. A nan ƙur'ani ya ambaci saɓa laihi ɗaya tak, yayin da saɓa laihin ya kai guda ukun gaba ɗaya. Sun saɓa a wajen shiga garin ta hanyar ainihin shiga ba tare da sujuda ba. Sannan da suka je sai suka kuma faɗi wata kalma daban wadda ba ita hittatun ba. Sun shiga garin, kaga sun bi umarni ɗaya kenan, amma sai suka saba umarni biyu, shine shiga da sujuda, ba su shiga da sujuda ba, ma'ana ba su yi ruku ba a wajen shiga. Na biyu kuma su ce hidda, ba su ce hidda ba. To yanzu an samu babban matsala. An masa umarni uku, sun bi umarni ɗaya, sun saba umarni biyu. To me zai faru? Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa anzalna ala alladhina zalamu. Ya nuna mana ba kuma dukkan su ba ne gaba ɗaya suka ƙi bin umarnin. Da akwai waɗanda suka bi umarnin, suka shiga garin, suka shiga da ainihin sujuda, suka ce kuma hidda. Akwai wanda suka ware suka ƙi shiga da ainihin umarnin da aka ba su, suka shiga babu ainihin ya'ani ruku'u, sannan kuma suka shiga ba tare da ainihin faɗar hidda ba, sai suka faɗi wata magana daban, suka ce habbatu sha'irin, kamar yadda ainihin a salaf sun fassara wannan kalma da suka ce habbatu sha'irin. Aka ce Abu Hurairah ya faɗi wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun ce hidda, amma sun ce habbatu sha'ir. To abin da za mu fahimta a cikin wannan ayoyi a gurguje shine, wato an yi umarni wa Allah yawa bayansa umarni, umarni manya-manya guda uku. Umarni na farko, a shiga gari da ainihin ta gaba-gaba misali, sannan a shiga da sujuda, ma'ana da ruku'u, a duka kai a shiga kawai. Sa'an nan idan aka shiga a ce hidda. Sai aka samu wasu daga cikin bayansa sun bi wannan umarnin, sai aka samu wasu daga cikin bayansa sun saba umarnin guda biyu, shine shiga da sujuda da kuma ainihin shiga da kuma cewa hidda. Wasu ma malama ba suka ce da suka tashi shiga sai suka shiga ta baya-baya. Amma almuhimmu a yanzu sai mu ce sakamakon wannan umarni da bayansa suka saba, mutanen Annabi Musa, na cewa su ce hidda kuma su shiga da sujuda, sai Allah ya fushi da su. Wa'innan da suka yi zaluncin, sai Allah ya ce fa anzalna alal ladhina zalamu, sai muka saukarwa wa'inda suka yi zalunci, muka saukar musu da rijizan mina sama'i, azaba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda abin suke yi na fasikanci. Fasikancin suka yi Allah ya faɗe shi. Kuma idan muka takaita akan wannan fasikancin kadai, fasikanci ne manya-manya guda biyu da suka bayyana. Na farko shine shiga ba tare da an yi ruku'u ba. Na biyu shine ƙin faɗa hidda. To sakamakon wannan sai Allah ya saukar da rijizan mina sama'i, azaba daga sama. Kuma a lokacin an saukar musu da alloba ne. Alloba ta sauka daga sama. Wannan allobar ta sauka daga sama sai da ta kashe mutum 70,000 a cikinsu nan take. Wa'annan da suka ƙi bin umarni, kaga kenan adadi mai yawa ne suka ƙi bin umarni, sai Allah ya sauka musu da ainihin azaba daga sama. A takaicen takaitawa, wannan aya ta gaya muna sura ko hoton halin da muke ciki a duniya baki ɗaya. Idan muka fahimci wa'incan bayan Allah, ga su ga annabin Allah, ga su ga manzan Allah, ma'ana sahabbai ne na annabawan Allah, sahabban Annabi Musa ne, sahabban Annabi Yusha'u ne, kuma tare da annabin suke, kuma suna tsakiyar koyo da koya da koyon addini, amma suka saba umarni guda biyu, Allah ya saukan masu da azaba daga sama.
To mu yanzu a mutanen al'ummar duniya, umarni nawa muka saba na Allah subhanahu wata'ala? Umarni nawa ne wanda Allah ya yi muna wanda ba mu yi ba? Musamman ma a rabu da ma sauran arnaku waɗanda suke su ba musulmai ba ne, duk a rabu da waɗannan. Mu dawo a tsakiyar waɗanda suka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, suna sallah biyar, suna azumi, suna zakka, suna haji, komi nasu musulmai ne, sunayensu gaba ɗaya musulmai ne, komi nasu musulmai ne. Mu ɗauki irin yadda aka tsallaka dokokin Allah, umarce-umarcen da Allah subhanahu wata'ala ya yi aka tsallaka aka karya. Idan muka ɗauki ma bid'a, laihin bid'a kawai, ana ji ana gani ga addini na Allah subhanahu wata'ala, amma aka zo ƙiri da muzu aka ainihin bar shi, aka ƙirƙiro bido'i. Laihin bido'i kaɗai wa'inda ainihin Allah subhanahu wata'ala yake yi mana azaba da su, to sun ishe mu a sako da coronavirus kuma abin da ya yi coronavirus. Kuma wannan ka'ida ce na kowane musulmi, abin da zai ɗauka, darasin zai ɗauka ƙarƙashin wannan aya shine darasin da ke cikin sauran ayoyin na cewa a duk lokacin da mutum ya samu kansa a wajen saba umarnin Allah, saba umarnin Allah na karkayi ne ko a'a saba umarnin Allah na yi ka ƙi, karkayi sai mutum ya je ya yi, ko kuma a'a yi sai mutum ya ƙi yi. To wa'innan abubuwa guda biyu ba sa kawo alheri ga mutum, domin tabbas Allah subhanahu wata'ala sai ya bi ainihin diddigin wannan saɓanin da an kai, in dai ba ya gafarta ba, saboda Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne mai jin kai. A sakamakon wannan aya da muka karanta, za mu bibiyi wasu ayoyi da za su ƙara hito mana da ainihin wannan ainihin kissa. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul A'raf aya ta 161 zuwa ta 170 da ainihin 167. Allah ce wa iz qila lahum.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Nafsa ita wannan kissa ɗin ita ce aka sake ɗaukowa daga ainihin Suratul A'raf dan a samu ƙarin bayani. Wa iz qila lahum, wa iz qila, yayin da aka ce musu uskunu hadhihi alqarya, ku zauna wannan alƙarya ɗin, wa kulu minha haythu shi'tum, ku ci daga cikinta abin da kuke so, wa qulu hittatun, ku ce hittatun, wa dakhul baba, ku shiga ƙofar sujada kuna masu ruku'i, naghfir lakum khati'atikum, za mu gafarta muku kurakurinku, sanazidul muhsinin, za mu ƙara mutanen kirki. Sai Allah ce mi fa badala.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Fabaddala alladhina zalamu, sai Allah ya wato waɗanda suke azzalumai sai suka canza ƙaulan wani zance, ghayra alladhi qila lahum, ba ainihin zancen da aka ce su faɗa ba. Sakamakon wannan fa arsalna alaihim rijzan minas sama'i, sai muka aiko musu da azaba daga sama, bima kanu yazlimun, saboda abin da suke yi na zalunci, wanda ya nuna rashin bin umarnin Allah zalunci ne, ƙin bin umarnin Allah zalunci ne, aikata abin da Allah subhanahu ta'ala ya hana shi ma zalunci ne. To kuma an nuna muna duk waɗanda suka saba ma Allah subhanahu wata'ala na cewa a yi ko kar a yi suka saba, to Allah yana yin fushi a kansu ya sauka musu da azaba daga sama. To a nan ma Allah ce fa arsalna alaihim rijdan minas sama'i, Allah ya aiko musu wata azaba daga sama bima kanu yazlimun, saboda abin suke yi na zalunci. Idan muka lura wannan shi ma ya sake babu irin wancan hoton. Allah ce was'alhum.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون إذ يعدون في السبت إذ تاتيهم حيتانهم يوم سبتهم.
Ya aduna.
إذ تاتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تاتيهم.
Wa yawma la yabtuna.
ويوم
Wa yawma la yasbituna la tatihim.
ويوم لا يسبتون لا تاتيهم. كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ce was'alhum, ka tambaye su, anil qaryati allati kanat hadiratal bahri. Wannan ma wata sabuwar kisa ce. Ka tambaye su akan garin nan da yake kusa ga ainihin teku, wanda aka sanya ma dokar babu kamun kihi ranar Asabar. Idh ya'duna fi sabt, lokacin suke yin ta'addanci suna yin kamun kihi ranar Asabar da aka hana su. Ittatihim hitanu, lokacin da kiwayen suke zo musu yawan sauti ranar suke dubara kamun kihin Asabar, shura'an gasu akan ruwa. Wa yawma la yasbituna, ranar da ba su yin iyon, ba su yin wannan ta'addancin, la tatihim, kifayen ba za su zo musu ba. Kazalika nabaluhum, haka muke jaraba su, bima kanu yafsukun, saboda abin suke yi na fasikanci. Wannan ma wasu mutane da aka hana, aka ce kar su kama kifi ranar Asabar, suka yi dubara sai su zo su haƙa ainihin tarko na ainihin koma su tahiyarsu ranar Asabar, ba za su hidda kihin ba sai ranar Lahadi. Kaga dubara ce, saƙon Allah da dubara. Wannan saƙon Allah da dubara da suka yi, shikenan sai Allah ya ga kamar bana Allah ya ƙyale su tukun, suka daɗe suna yi kafin ya kama su. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce masu, saboda sai ya ce muna lokacin da ainihin suke wannan sabtu din, suke yin ainihin wannan kamun kihin illegally, shikenan sai a hito da kifi kawai, kifi suna kawai yana bin ruwa gashi nan banza. Amma ranar da za su kama sai Allah ya jarabe su, sai kihin su ne ba su rasa. Domin Allah subhanahu ta'ala ya nuna muna idan mutum na ƙoƙarin sa'a ma umarnin Allah, to Allah yana iya bashi wata kafa ya ƙyale shi ya ga dubararsa, ya ta saba ma Allah yana jin daɗi kamar lamiya lahiya, ya ta saba ma Allah yana jin daɗi, ya ta saba ma Allah yana jin daɗi. Daga ƙarshe al'amarin sai ya dawo ya zama ba abin da yake tsammani ba, sai abin ainihin a zo wato reshe ya juye da mujiya. Allah ce haka muke jaraba su saboda abin suke na fasikanci, wanda ya nuna duk lokacin da al'ummar musulmi suka samu kansu a wajen sa'a ma umarnin Allah, to sun yi fasikanci kuma su jira sakamakon fasikanci. Sai Allah ce wa iz qalat ummatun.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Qauman illahu.
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Wa iz qala ummatun minhum, lokacin sai aka samu wasu mutanen gari suka ce lima ta'izuna qauman, me yasa za kuwa mutane wa'azi? Allahu muhlikuhum, waɗanda Allah zai halakar da su, aw mu'azzibuhum, ko zai musu azaba, azaban shadidan, azaba mai tsanani. Qalu, suka ce ma'aziratan ila rabbikum, dan neman ainihin uzuri, mu yanke uzuri zuwa ga Ubangijinku, wala allahum yattaqun, kuma su wa'innan mutanen ko da za su ji tsoron Allah. Mu je.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا.
Anjaina.
أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئس ما كانوا
Bi azabin bisin.
بعذاب بئس ما كانوا بعذاب بئس بما كانوا يفسقون.
Bima kanu. Allah ce falan ma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka manta abin da aka yi masu wa'azi da shi, shikenan, anjayna alladhina yanhauna anis su'i, sai muka tsiratar da waɗanda suka ainihin yin hani daga mummunan abu. Muka tsiratar da su daga wanda suka yi hani daga mummuna, ba su wa'azi.
Wa akhadna allazina zalamu, muka kama wanda suka yi zalunci, bi azabin bisin, da wata irin azaba mai muni, bima kanu yafsuqun, saboda abin da suka kasance suna aikata na fasikanci. Wannan ayoyin su ma sun ba mu wani abu kamar haka. Mutanen gari ne aka ce kasu kama kifi ranar Asabar, sai suka yi dubara, sai suka canza tsari. A madadin su su kama kihin ranar Asabar su zo da shi gida su sayar su ci, sai suka zuba ainihin tarko na kamun kihi ranar Asabar, sai suka dawo gida. Sai kihi ya shiga tarkonsu ranar Asabar. Ranar Lahadi sai suka, ranar Lahadi an halatta musu kamun kihi, sai suka je sai suka kwashe kihin da ya shiga ranar Asabar. Kaga dubara ce ta saba ma Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya bar suka dan samu lokaci kaɗan. Daga ƙarshe sai aka samu mutanen gari sun kashi kashi uku. Kashi ɗaya su ne suka sa ma umarnin Allah suna kamun kihi ranar Asabar. Kashi na biyu suka yi musu wa'azi, suka ce wannan ba zai kawo alheri ba. Kashi na uku suka yi shiru, suka ce me yasa ba za a wa wa'annan wa'azi? Kasancewa Allah zai musu azaba, azaba mai tsanani, kuma Allah zai halaka da su, ku ƙyale su ma kawai sun tashi aiki. To Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin wa'annan mutane kashi uku. Na farko masu barna, na biyu masu wa'azi, na uku waɗanda suke ganin ba ma sai an yi wa'azi ba, ƙyale su su ci karin su babu baka, da ƙarshe Allah zai kama su. To Allah subhanahu wataala sai ya tseratar da masu wa'azi, ya tseratar da waɗanda ba su yi wa'azi ba suka yi shiru saboda suna ganin sun yi fushi, ba sai sun masu wa'azi ba. Sannan ya kama waɗannan masu laihin ya halakar da su. Ya nuna dai har yanzu, yan uwa, duk mutumin da yake sa'a ma Allah rabbul alamina, to ya sani ya getta kansa a wajen halaka. Sabon Allah da ake a yanzu a duniya da barnar da ake a duniya, mu cire ma duniya, barnar da ake a ainihin Abuja kawai, mu cire Abuja, barnar da ake a Wuse kawai, Wuse ma mu sa Wuse 2 kawai, mu cire zone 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 zone, barnar da ake a wannan wurin kadai. To coronavirus da Allah subhanahu wataala ya turo a duniya, sakamakon bai kai haka ba. Bi ma'ana sakamakon da Allah ya kamata yawa mutane, to bai tsaya na coronavirus ba. Saboda haka yanzu muna ƙara fahimtar ayoyin Alƙur'ani, suna ƙara nuna mana wannan musiba da muke ciki na Boko Haram, da musibar da muke ciki na ainihin sata shanu, da musibar da muke ciki na ainihin garkuwa da mutane, da ita wannan sabuwar musiba ta coronavirus, dukkan su musibu ne waɗanda mu muka jawo ma kanmu. Saƙon shine mu koma ma Allah rabbul alamina, Allah ya yaye muna musibu. Haka Allah subhanahu wataala ci gaba da faɗa a sakamakon wannan. Yanzu mun je halakar da mutane kala biyu, kuma za mu ɗan ƙara gaba. Allah ya ce gaba.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Sakamakon da aka wa waɗannan mutane da aka ce an halakar da su waɗanda suke kamun kifi na dubara, kamar yadda yanzu ake cin hanci da rashawa na dubara, kuma an caccanza mata sunaye daban-daban. A yi cin hanci da rashawa a kan titi, 'yan sanda su karɓa, waye su karɓa, malaman university su karɓa, malaman firamare ma ba a ba su ba, likitoci, alkalai, duk ko ina kaga an caccanza abubuwan da dubaru iri-iri. Kuma sannan an canza ma riba sunaye daban-daban, an canza mata sunaye daban-daban riba. To duk irin wannan abubuwa gaba ɗaya, ko shakka babu, Allah subhanahu wataala baya barin su, kuma sai ya aiko bala'i. Kawai wanda ya tuba ya koma, magana ta ƙare, sai a yaye mashi kuma a yaye musibar. Wanda kuma bai tuba ba, to ya fara shiga azaba tun daga duniya har lahira. Dan haka ya zama wajibi duk wanda yake da musulunci a yi hattara, a lura da wannan musiba fa so mai taɓici. In an tuba Allah zai yafe, idan ba a tuba to wallahi so mai taɓici. Babbar idan ta zo to fa ba karama bace, kuma za ta shahe zanen ma wannan. Allah ya ce falamma atau amma nuhu anhu, yayin da suka yi girman kai akan abun da aka hana su game da shi. Menene? Kamun kifi. Ku kalli doka ɗaya ba, doka ɗaya, kar ku kama kifi ranar Asabar. Ba su je suka yi karfa karfa suka kama ba, a sai suka yi dubara. Duk da wannan dubara da aka yi, amma ku ji abin da Allah ya masu. Allah ya ce kunu qiradatan khasi'in, ku zama birai kaskantattu.
Haka wa'annan mutane Allah subhanahu wata'ala ya bar sai suka kwaso kifayen suka zo cikin gida, sannan Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su, ya maishe su birai. Sai mutum gashi ya koma biri, mace ta koma biri, namijin da baya zuwa amma matarsa na zuwa kamun kihi ta koma biri. Miji ba zai gane matarsa ba, amma ita ta gane mijinta, ta gane tunda shi miji na a cikin siga ta mutum, ita kuma ta koma bireya. Kamar yadda ainihin matar za ta iya ba da, idan mijin ya koma biri, to shi mijin zai gane matarsa tunda tana nan a cikin siga ta mutane, amma ainihin ita ba za ta gane shi ba tunda ya koma biri. To abin da ya faru kenan, Allah subhanahu wataala ya maishe su birai. Dan bayan wasu kwanaki Allah ya halaka da su, duk suka mutu gaba ɗaya. Ku kalla, umarni ɗaya na Allah aka saba, umarni ɗaya, kar ku kama kihi, suka je suka kama, kuma suka kama da tsoro-tsoro. Yanzu yadda muke saba ma Allah, muke saba ma Allah babu tsoro, babu kunya, babu tsoro, ƙarara mace da mace su hito a majalisa suna son za su yi auren jinsi, namiji da namiji su hito a majalisa su kawo motion suna son za su yi auren jinsi ƙarara. Wanda duk waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da Allah ya halakar da al'ummar suka gabata ƙarara. Zina ita wannan ta zama ma wanda shi ɗabi'arsa ta tsaya a zina, shi ba an kusa ma cire shi daga cikin masu laifi. Zina, maganar shan giya, musulmi ne zai yi signing a ba kamfanin giya ainihin lasin ta dinga yin giya, tana cika tireloli, tana saye masaranmu, tana saye dawanmu, tana saye alkamanmu, tana saye geronmu, tana zuwa tana markaɗewa, tana yin abun da Allah ya haramta. Ƙarara. Mu yanzu muna saba ma Allah ƙarara ne, ƙiri da muzu. Kai ma har ma yanzu saboda bala'i da muka kai, an samu ma mutum an ba shi dama ya ce babu Allah. Ko jiya jiya ba da daɗewa ba, an turo mahoton wani mutum cewa shi ya ce babu Allah. Kuma a tsari na tsarin mulki yana da ‘yancin ya ce ba Allah. Ƙarara ake sa'a ma Allah. Su ko can sun sa'a ma Allah a hankali ne da dubaru, da dubaru da shakka, amma Allah ya maishe su birai. To kenan sai mu shafahi da mai za mu zo mu sa'a ma Allah ƙarara. Saɓon Allah da ƙwaya ɗaya ne mutane suka gabata suka yi, Allah ya halakar da su. Mu ko mun lunka duk kalar saɓon Allah da ma wani wanda ba a yi a da, to yanzu mu an kirkire shi. Dan na san da ban taɓa jin labarin tarihi mutanen da suka gabata ba, waɗanda za su kama al'umma su yanka, su dafa, su yi farfesu, su ca, su hole. Ba mu taɓa ji ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine cin naman mutane shine giba, gulma. Gulma. Cin naman mutane shine gulma. To yanzu cin naman mutum ake yi kamar da ake cin naman kaza ko cin naman tunkiya. A dafa, a ci a ƙoshi, a yi ƙiba da naman mutum. Duk wa'innan abubuwa kawai sai Allah ya sa mana idanu. Kawai sai Allah ya sa mana idanu. Kuma sa'an nan laihin nan fa musulmi suna yin shi. Ba wai kafare ba, wanda ko kafare da suke wani laifin shi Allah ba zai bari ba. Dan wajibi ne mu tashi tsaye mu yi tsawata. Idan muka tsawata mun isar da haƙƙinmu. Idan Allah ya tashi kawo musiba, Allah ya ga damar, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sassauta mana ita wannan musiba. Da haka Allah ce, "Kunu qiradatan khasi'in wa idh ta'adhana rabbuka."
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ce wa idh ta'adhana rabbuka, yanda Ubangijinka yayi shela, yace la yab'athanna alaihim, lalle Allah yayi alƙawali akan duk waɗanda suke sa'a ma Allah rabbul alamina ila yawmil qiyamati, har tashin kiyama Allah ya alƙawali zai tayar da, zai tashi man yasumuhum, wanda zai ɗanɗana masu su'al azabi, mummunan azaba. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, la sari'ul iqabi, lalle mai gaugawar azaba ne, kuma innahu lagafurur rahim, kuma nan take shi Allah mai gafara ne, mai jin kai. Alƙawali ne Allah tabaraka wa ta'ala yayi, yace duk mutane suka sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala a wancan lokaci, waɗanda ba a halakar da su ba, waɗanda aka bar su, to Allah ya alƙawalin zai dinga tashin mutane za su ɗanɗana musu azaba, kuma azaba ɗin su al'azabi.
Mummunan azaba, ba wai ƙaramin azaba ba. Allah tabaraka ta'ala abin da ya faɗa kenan, zai ɗanɗana musu mummunan azaba. Wato idan muka lura yanzu, wannan coronavirus da ake magana tana da maganganu daban-daban, da maganganun da za a iya karɓa da kuma maganganun da ba za a iya karɓa ba. Magana ta farko shine cewa ainihin Turawa sun duba sun ga cewa duniya nan da 2015, 50, wato mutane za su kai miliyan 20. Idan mutane suka kai miliyan 20, to babu wurin noma, babu wurin abinci, zai kare abin da kaza kaza kaza. Don haka wani su kirkiro bala'i da zai rage al'ummar duniya don duniya ta zama an iya control ɗin mutane. Kauli na ɗaya kenan. Kauli na biyu, cewa dattijai sun yawa a ƙasashen Turawa. Wa'annan dattijai suka yawa a ƙasashen Turawa, to abin da za a yi shine suna kwashe abin da ya ke faruwa, suna kwashe ainihin fensho, suna kwashe kusan kuɗin da sai ake biyan su, kuma ba aiki suke yi ba, ga su tsawon rayuwa. To ya kusa yawan kuɗin da ake ba ma'aikata regular in suke kan aiki. To bari a kirkiri wani ciwo wanda zai kashe wa'annan dattijan Turawa. Kauli na uku, a'a, America ce take da ainihin wato gaba tsakanin da ainihin China. Tana ganin China ta danne ta a wajen tattalin arziki, saboda haka bari ta kirkiri ciwo ta hallaka China, ta karya wa tattalin arziki. Kauli na uku kenan. Kauli na huɗu, ita kanta China ce take cin abin nan khafashi, abin nan me suna, jemagu da ainihin macizai da sauran miyagun abubuwa da gawar doki, gawar kare suna markaɗewa, aka ƙirƙiro wannan mummunan ainihin ciwo ko kuma ciwon ya ƙulo daga gare su. Duk wa'innan aƙawalu gaba ɗaya, idan mun lura, in ta tabbata su ɗin ne, to Allah dai ya gaya muna za a tashi wasu mutane su dinga ɗanɗana mu wasu mutane azaba, kamar yadda za mu ji nan gaba insha Allah ta'ala. Don haka duk inda aka je aka dawo, ƙauli na farko ne ko na biyu ko na uku, duk wa'innan aƙawalun gaba ɗaya, Allah subhanahu wata'ala dai ya yi alƙawalin samar da azaba ga duk da suka sa'a mashi. Mun sani kuma a yanzu kowa ya san yana cikin saɓon Allah, ana cikin saɓon Allah, ko dai mutum ya sa'a ma Allah da gangan ko kuma ya sa'a ma Allah a bisa kuskure, amma dai ana cikin shi. To kuma sakamakon saɓon Allah baya haifa ɗa mai ido ga al'umma, ga gwamnati, ga country gaba ɗaya, kai ga duniya ma gaba ɗaya, ballantana ga mutum ɗaiɗaiku. Haka dai Allah subhanahu ta'ala zo ya faɗa a cikin suratul Ankabuti, Allah ce walamma ja'at rusuluna Ibrahima.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Walamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, yayin da ainihin manzanninmu suka zo ma Annabi Ibrahimu da bushara, bushara ainihin matarsa za ta samu haihuwa bayan ta yi shekara, bayan ta tsufa, shi ma bayan ya tsufa. Wa'annan mala'iku suka zo ma Annabi Ibrahima, qalu, suka ce inna muhliku ahli hadhihi alqarya, mu za mu je mu halakar da mutanen wannan gari, garin da Annabi Lutu yake ciki. Inna ahlaha kanu zalimin, domin mutanen garin sun kasance azzalumai ne. Ya ku yan uwa, a aji hankali da kyau a saurari wannan bayani. Takanar Allah tabaraka ta'ala ya turo mala'iku da mala'ika Jibrilu su zo su yi aiki, su ainihin su yi bushara ga Annabi Ibrahimu, da yake shi yana aikin ƙwarai, matarsa tana aikin ƙwarai, a yi bushara ga Annabi Ibrahimu na ɗa, ba haihuwa, Allah ya kawo ɗa. Nan take kuma su je don su yi aikin hallakar da gari su kutum da guda, saboda inna ahalaha kanu zalimi, mutanen garin sun kasance azzalumai ne. Saboda haka, saboda me za mu yi mamakin corona? Wani irin zalunci abba hatta malamai masu kira ga sunnar, wani irin zalunci ne abba sa yi idan aka bibiye su, ko kuma idan aka bibiye su, ba ana nufin ai condemn malamai ba, hatta malamai suna zalunci.
Wannan shine gaskiyar lamari. Waye wanda bai zalunci? Idan aka ce malamai ba sa zalunci, to kenan ma'asumai ne? Amsa, ba ma'asumai ba ne. Saboda ka zalunci ana yi, sai dai zama da gangan ake yi ko kuma an maishe shi ainihin shine ainihin ruwan sha. To idan aka maishe shi ruwan sha, ya zan ba bisa kuskure ake yin shi ba, to bala'i zai taso. Ku kalla, an turo mala'iku dan ɗai su hallakar da mutanen gari, aka ce dan mutane sun kasance azzalumai ne. Kar kuma ta ana da zarge-zarge wa'inda ainihin suke ko kuma Boko Haram da ya ƙi ƙarewa a Maiduguri. Ana da zarge-zarge wanda zarge-zargen sun kusa kai ga martaba ta tawatur, wato maganar da ba ka isa ka iya ƙaryata ta ba, cewa akwai waɗanda suka wasa wuƙarsu suna son sai sun yi kuɗi da ainihin harkar yaƙin Boko Haram, cewa Boko Haram su a gare su idan ta ƙare, to ainihin wurin samun kuɗinsu ya ƙare. Don haka dai za a yi sai an ci gaba da ririta Boko Haram domin a dinga samun kuɗin shiga ta hanyar yaƙa Boko Haram. Wanda ku kalla ainihin shugaban Chadi, irin yadda ya zo ya shigo mota, ya shigo uniform da kansa. Ku kalli irin nasarar da Allah ya ba wannan bawan Allah. Mu da muke ƙasar Najeriya, ku kalla irin yadda al'amuran suke tafiya, tafiya hawainiya. Dan ya nuna maka cewa wancan zargin to biri ya yi kama da mutum. To yanzu akwai zaluncin da ya wuce wannan? To har a ce kuma corona ba za ta shigo ba? Inna ahlaha kanu zalimin. Mutanen garin azzalumai ne. Wannan zaluncin da aka ce suna yi, luwaɗi wani suke yi da maɗigo da kuma bauta wani Allah. Wanne ne abba a yi yanzu? Sannan kuma ga cin amana, irin cin amana da mai imani dole ya kuka. Ku kalla sata shanu jihar Zamfara da kidnapper da muke fama da su. Ana zargin cewa akwai wasu manya a cikin birane da suke amfani fa da wannan. Kaga akwai zalunci da ya wuce wannan? Mutum ya shekara 30 yana riri ta bisa shi, yana kiwo, yana ba su kanwa, yana kiwo, yana ba su ruwa, yana kiwo, yana ba su allura. Ɗaya rana a zo a kwashe shanun nan gaba ɗaya, a ce kuma akwai wani mutum a cikin gari yana cikin AC da hannunsa, kuma shi wannan mutum kila ma sarki ne, wanda su waɗannan mutanen za su zo su nemi gudunmuwa a gare shi ne, ashe shi da shi yana da babban kaso a cikin wannan shanu za a koriya. Dan Allah, yanzu wannan akwai zalunci da ya wuce shi, in dai banda shirka ga Allah? Kuma shi kenan sai Allah ya ban mu haka nan babu corona kenan, dan mu mun zama yan gata? Ba zai yiwu ba. Ku kalla fa yankin nafan ɗin nan, ana nan ana zargin cewa to ai dole ma ka san to ba Fulatani wanda yake ruga ina sai za a sai da AK-47. Dole akwai dilolin suka ɗauko AK ɗin nan suka kawo suka tura, wanda su idan yau aka daina sayan wa'annan bindigogi, to su jarinsu ya kare. Suna nan. Kaga wannan zalunci ne, kuma dole ya ba za a cewa wai ba musulmai a ciki ba, dole akwai musulmai. Kaga wannan zalunci ne. Kaga mun cancanci azaba, Allah ya muna gafara, Allah ya yafe muna. To yanzu ma wannan corona, shakka babu, zarge-zarge sun fara hitowa cewa akwai waɗanda ba za su so wannan corona ta ƙare ba. Akwai wanda ba za su so wannan corona ta ƙare ba saboda tsagaran tsabagen zalunci. Domin idan corona nan ta zo ta ƙare bayan sati ɗaya, bayan sati biyu ta zo ta ƙare, aka kakkaɓe ta, to su an kakkaɓe su daga samu, an kakkaɓe su daga samun dukiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kuma wannan corona yanzu idan aka ce an samu irin wannan zargin ya tabbata, to ai an shiga uku kenan. Domin corona ta shahi addini, ta shahi kowa da kowa. Amma duk da haka abin zai zama gaskiya, to Allah ya kiyaye. Dan haka duk inda aka je aka dawo, ya ku ƴan uwa al'ummar musulmi, mu nisanci zalunci. Kafiri wanda bai sallah idan ya zalunci yana da laifi ƙari akan kafircinsa. Kafiri wanda yake kafiri ne amma bai zalunta kowa, laihinsa bai kai laifin kafiri mai zalunci ba. Ballantana kai musulmi da kake da Qur'ani, kake da wa'annan ainihin ayoyi, a ce an waye gari da hannunka Boko Haram ba za ta ƙare ba, da hannunka kidnapping ba zai ƙare ba, da hannunka sata shanu ba zai ƙare ba, kuma yanzu da hannunka corona ba za ta ƙare ba. To wannan musibar in ta mamayo, to ba za ta tsaya a kanka ba, sai ta game kowa da kowa. Sannan kuma ta duniya ƙarama ce, ta lahira tana zuwa. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce, qala inna fiha Lutan.
قال إن فيها لوطا.
Na'am.
قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Qala ya ce inna fiha Lutan. Annabi Ibrahim ya ce to ai ko a cikin garin nan akwai Annabi Lutu. To in dai kowa ya cancanta halakawa, ai banda Annabi Lutu ko? Wanda yake nuna mana cewa wanda ya cancanci samun mummunan azaba a duniya da halakawa shine mai laifi. Sai mu yi ƙoƙari mu hattara da laifi. Waɗanda suka cancanci azaba su ne mutane Annabi Lutu, ba shi Annabi Lutu ba. Dan haka Annabi Ibrahim ya ce inna fiha Lutan. Wannan garin da za ku halaka wa ai akwai Annabi Lutu a ciki. Kalu suka ce nahanu a'lamu biman fiha, mu muka yi sanin wa a cikin garin. Lanunajjiyannahu, za mu tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa da suka ima da shi, illa mar'atahu, sai dai matarsa. Kana min al-ghabirin, ta kasance cikin wanda za su tsaya su halaka. Yanzu ku kalla, annabin Allah aka zo aka ware matarsa, ta cancanci halakawa. Aka ware shi, shi da sauran suka yi imani da shi, aka tseratar da su. Ita kuma matar aka halakar da ita da sauran mutanen garin. Wannan babban wa'azi ne da Qur'ani yake muna, ya ku al'umma, muna cikin Ramadan ne. Mu yi ƙoƙari mu tuba zuwa ga Allah, mu nisanci zalunci akan nau'ukansa gaba ɗaya. Domin Allah ya yi mana wannan musiba ta corona, mu koma masallatai da sallar jam'i da sallar juma'a da huɗubobi da karatuttuka, mu koma bauta ma Allah cikin nutsuwa. Idan ba haka ba, to idan ta gaba ta zo, to ba za a sha da kyau, wato ba za a sha da kyau ba. Ku kalla, Allah subhanahu wataala ya halakar da matar annabin Allah. Kasancewa ta a ƙarƙashin annabin Allah, matar shi ce wadda ainihin suke kwantawa wuri ɗaya, amma daraja annabin bata shahe ta ba, tunda ta sa'a ma Allah rabbul alamina. Dan ya nuna maka cewa da annabin Allah da waɗanda suke wanda ba wanda suke bayan Allah ba, ba annabawan Allah ba, duka Allah tabaraka ta'ala na kallon menene suke akai na ainihin bautar Allah ko rashin bautar Allah. Wanda yayi za a yi mashi, wanda kuma bai yi ba za a yi mashi ba, sai dai idan babban azaba ce general, domin akwai azaba general kamar azabar corona, da wanda ainihin ya jawo ta da wanda bai jawo ta ba, sai musiba ta shahe shi. To irin wannan Allah ya ce idan mutum ya mutu a ciki, to Allah subhanahu ta'ala zai tashi mutum, zai tashi wani mutum a bisa abin da ya mutu a kai. Sa'annan ta zama shahada ga waɗanda suke mutanen ƙwarai ne. Allah ya ce inna fiha Lutan. Qala ya ce nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu, za mu tsayar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, illa imra'atahu, sai dai matarsa. Kana min al-ghabirin. Walamma an ja'at rusuluna Lutan.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Walamma an ja'at rusuluna Lutan, yayin da ainihin wato manzanninmu suka zo ma Annabi Lutu, si'a bihim, sai ya damu, ya yi baƙin ciki da ganin su, saboda kada ya shiga kunya. Wa daqa bihim zar'a, kuma ya ƙuntata game da ganin su, dan ya san ba za a kwashe lahiya ba, maɓarnata. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wa daqa bihim zar'a, ainihin ya ƙuntata, damuwa ta same shi ba ƙarama ba. Wa qalu, suka ce la takhaf. Wa'annan baƙin mala'ikun suka ce kar ka ji tsoro, wala tahzan, kakkai baƙin ciki, inna munajjuka, mu masu tsaratar da kai ne, wa ahlaka, da iyalanka, da iyalanka suka yi imani, illa imra'atak, sai dai matarka, kanat min al-gabirin, ta kasance daga cikin mutane wanda suke masu ainihin halaka. Wannan aya ma ta ƙara nuna muna Annabi Lut, jama'a sun zo, mala'iku sun zo, wanda ga ɗabi'ar mutanen gari idan aka ga baƙon ainihin namiji ya shigo, to za a yi mashi fyaɗe, wannan taba ne, dole a yi mai fyaɗe. To don haka Annabi Lutu hankalin shi ya tashi, dan ya san abin zai faru ba abu ne mai kyau ba. Da ƙarshe mala'iku suka ce a'a, kar ka damu, su wa'annan mutanen garin za su ainihin halaka ne gaba ɗaya. Ita kuma matarka za ta bi su, domin ita tana goyon bayan ƙarya, tana goyon bayan sharri.
To abin da ya faru kenan, inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Inna munziluna, mu masu saukawa ne wato ala ahli hadhihi alqarya, masu saukar da azaba ne, rijizan azaba ala ahli hadhihi alqarya akan wa'annan mutanen garin, mina sama'i, kuma azabar daga sama za mu sauko da ita, bima kanu yafsukun, saboda abin suke yi na fasikanci. Jama'a, kalli duk maganganun da muke yi, laifi ne yasa ake saukar da rijizu, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama ya ambaci da'un da rijizu, ya ambaci alloba da rijizu. Alloba tana sauka ne ga fasikai, kuma a sakamakon saukarta akan fasikai za ta shahi wanda ba fasiki ba ne ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ni'ima ce kuma shahada ce ga waɗanda suke masu imani, sannan azaba ce ga kafirai, amma rijizu a sunanta. Suka ce za mu saukar da azaba ga mutanen garin nan bima kanu yafsukun, ba haka kawai ba, a'a, saboda abin suka kasance suna yi na me? Na fasikanci. Wala qad tarakana.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Allah ce wala qad tarakana minha ayatan, wannan saukar da azaba da an kai ga mutanen Annabi Lutu mun batta a matsayin aya bayyinatan mabayyaniya liqaumin yaqilun, ga mutane wanda suke yin hankali, ga mutane hankaltattu. Mun bata a matsayin yani ibira, aya, ya zama mutane su kalla wa'yancan laifi suka yi aka hallakar da su, kuma idan kuka yi laifin za a hallakar da ku ta hanyar da ta dace. Duk da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi alƙawarin cewa ba zai masa irin hallakar wadda ake wa mutane suka gabata ba, amma Allah ya ce wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id, ba nesa take ba hallakawar ga waɗanda suke azzalumai. Idan zalunci yayi zalunci, to abu ne mai sauƙi mu wannan ɓangare mu samu tamun hallakawa irin wadda ta dace da mu. Allah muke roƙo ya kare mu. Idan muka lura dai wannan aya ce, abin wa'azi ne, don haka ya zama wajibi da 'yan siyasa da sarakuna da shugabanni da jami'an tsaro da 'yan jaridu da dukkan wani wanda yake yana da hankali, ko da ba musulmi ba ne, ya guji zalunci, domin zalunci zai kawo fitina da za ta hana shi zaman lahiya. Kuma shi zalunci ko da an yi ana ganin an dace, to ba a dace ba, domin sakamako zai zo daga baya. Allah muke roƙo ya kare mu. Sai kuma wata kisa ta daban duka za ta take nuna mana abin da muka karanto a cikin Suratul Baqara, cewa in dai aka yi laifi, to fa lalle laifin nan yana iya jawo fitina, fitinar da kuma ba za a iya fita a cikin ta ba sai ta hallakar da al'umma, ba karamar halakawa ba. Allah ce wa ila Madayana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa ila Madayana akhahum Shu'aiba, shi ma Allah ya tura dan uwan mutanen Madayana, wato Annabi Shu'aibu, ya tura shi zuwa a garin Madayana a matsayin manzo. Faqala, ya kira su ya ce, ya qaumi, ya ku mutane, ubudullah, ku bauta ma Allah, warjul yawmal akhirah, ku nemi ladan ranar tashin alƙiyama, wala ta'asaw, kada ku yi barna, fil ardi, a cikin duniya, mufsidin, kuna masu barna. Fakazzabuhu.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ya ce fakazzabu, suka karyata shi, fa akhadhahum rajafa, sai ainihin rajafa, girgizar ƙasa da tsawa ta kama su, fa asbahu, suka waye gari, fi darihim, a cikin gidajensu, jathimin, suna durƙushe sun mutu. Ku kalli wannan magana. Mutanen Annabi Shu'aibu su laihin su ha wanda ya bayyana banda bautar gumaka, laihin shine tauye ma'auni, tauye ma'auni, zamba a cikin awo, zambatan mutane a cikin awo. Wa idza kalu ala nasi yastawfun, wailul munaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kalu hum aw wazanuhum yukhsirun. Wannan fa shi ya musu fitina.
Waɗanda su ɗabi'a su idan za su auna ga mutane za su cika ma'auni, amma idan za su aunan da mutane za su tauye ma'auni. Abin da suke yi kenan fa. Wannan shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce masu za a hallakar da su, kuma aka yi masu wa'azi suka ƙi. Allah subhanahu ta'ala ce aka yi masu tsawa guda duk suka mutu. Laifin tauye ma'auni a wajen awon dawa, awon shinkafa, awon man fetur, ka je ka sai gidan mai, abin ka shirya gidan mai, a je a tauye me yake suna wannan mita ta sa, mita ta tsura mai. Ka je ka ce a baka mai na ainihin wato 5,000, sai a tura maka iska na ainihin 1,000, a sa maka man 4,000. Man 4,000 ne a cikin motarka ko a cikin mashin ɗinka, amma ka biya ₦5,000. Kaga wannan tauye ma'auni ne, yana cikin ainihin nau'in tauye ma'auni. Allah muke roƙo tabaraka ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Nau'in tauye ma'auni ne duka. Saboda tauye ma'auni Allah tabaraka ta'ala ya halaka da mutane Annabi Shu'aibu, aka yi musu tsawa. To yanzu tauye ma'auni wanda ake a duniya, wanda yau an waye gari ma idan mutum bai iya maguɗi ba to bai iya kasuwancin duniya ba, idan bai iya cin riba ba to bai iya kasuwancin duniya ba. Har an waye gari an samu wasu malamai suke ƙoƙarin su halatta riba, su ce yanzu banki ma ba riba kawai dan ɗaya neman abin duniya. Allah muke roƙo ya kare mu. Allah subhanahu wataala yake cewa gaba:
وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa adan wa samuda, adawa da samudawa, nafsu shay. Wa qad tabayyana lakum min masakinihim, ya bayyana gare ku wuraren zaman su, ya zama tarihi, gari ya tashi aiki gaba ɗaya. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ne ya kawace musu ayyukansu kamar yadda ya kawace muna ayyukan mu ma yanzu. Dan haka ya koma kango, ƙasar adawa ta koma kango sai dai tarihi, ƙasar samuda ta koma kango sai dai tarihi, duk an hallakar da su gaba ɗaya, duk an hallakar da su gaba ɗaya. Wa qad tabayyana lakum min masakin, ya bayyana gare ku masakinihim, wuraren zaman su. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ai shaytan ne ya kawace musu ayyukan su, kamar yadda shaytan ya kawace ma al'ummar wannan zamani zina, ya kawace musu liwaɗi, ya kawace musu maɗigo, ya kawace musu tauye ma'auni, ya kawace musu rena Allah ma, rena Allah, ya kawace musu rena manzanni, ya kawace musu ma zagen addinin ma gaba ɗaya da cewa babu ma addinin gaba ɗaya. Sannan ya kawace musu kuma kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, kuma kowa na da ‘yancin saƙo irin saƙon da ya ga damar zai wa Allah. A constitutionally an yadda ka yi saƙon da wato ya gamsar da kai, yau kana da ‘yanci. To ka gani, to ka ko sakamako ba zai zo mai kyau ba wallahi a wurin Allah. Wallahi tallahi sakamako ba zai zo ba a matsayin mai kyau a wurin Allah, alhali ana wa Allah irin wannan walakanci. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum, Allah ya wato shaytan ya dantse su anis sabili wa kanu mustabsirin. Ku kalla yan uwa musulmi, yau an waye gari fa al'umman musulmi ne suke yin waƙa suna cin mutuncin manzon Allah. Da ana ta ganin laihin Denmark, ƙasar Denmark tana walakantar da manzon Allah, tana miyagun zane-zane. Sai ga ainihin a birnin Kano, a cikin ƙasar Najeriya, ƙasar musulunci, ƙasar da musulunci ya shekara 1000 a ciki da wani abu, an samu su gina suna cin mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, kuma marra ba da marra. Wani lokaci in wannan yayi ya wuce, wani ya sake zuwa. Waƙe-waƙen da muka saurara masu muni akan Allah, akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya isa a sauko da musiba da ta wuce coronavirus. Ya isa, ya wuce, ya isa. Waƙan musulmi ba zai ma iya nanata ta ba in ba face yana jin tsoron kada wata azaba ta faɗa mashi ba, amma su ko a jikinsu. To don haka abu ne mai sauƙi wannan musibu su zo, kuma babban magana shine koma ga Allah, shine babban magani. Wa qaruna.
وقارون وفرعون وهامان جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ce wa Qarun, mutum wato Qaruna kenan, babban mai kuɗin nan na zamanin, ɗan uwan kuma su Annabi Musa, kuma ainihin almajirin ma Annabi Musa, Qarun, wa Fir'auna, da ainihin shugaban duniya, shugaban ƙasa na wannan lokaci na ƙasar Misira, babban sarki nan da ya yi bala'in mulki, wanda a yanzu dai ba a samu wani wanda zai iya mulki irin shi ba har duniya ta ƙare. Wa Hamana, da ainihin minista ɗin da ya samu daraja a wajen gwamnati, wanda duk minista, duk irin yadda yake minista a yau duniya, ba za ka taɓa zama minista mai fawa da ƙarfi irin ministancin Hamana ba. Allah ce waɗanga mutane guda uku, Ƙarun, mugun mai kuɗin da Allah ya ce ba inna fatihu latanu bil usbati, za mu zo mu karanta shi nan gaba. Fir'auna, Hamana, wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati. Annabi Musa, dukkan waɗannan mutanen guda uku, Annabi Musa ya zo musu da hujjoji da wa'azi. Fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a cikin ƙasa, wa ma kanu sabiqiyan, ba su kasance masu guje ma Allah ba, ba su iya tsere ma Allah ba, ba su iyawa. Wa'innan mutane wa'azi ya zo masu. Fa kullan akhadna bi dhanbihi.
فكلا أخذنا بذنبه. فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowane ɗaya daga cikin waɗannan mutane mun kama shi da laihinsa. Fa minhum man arsalna alaihi hasiban, daga cikinsu akwai wanda muka turo mashi da tsuntsaye daga sama, wato tsakkuwa da duwatsu daga sama. Wa minhum man akhadhathu sayha, daga cikinsu akwai wanda tsawa ta kama. Wa minhum man khasafna bihi larda, daga cikinsu akwai wanda ƙasa ta haɗiye shi. Wa minhum man aghraqna, daga cikinsu akwai waɗanda muka notar a cikin teku. Mu lura da wannan azaba bata tsaya akan waɗannan mutane guda uku ba, Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, amma an ɗauko tun daga maganar Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lutu da mutanen Annabi Shu'aibu da su Ƙarunan da su Fir'auna da su Hamana. Allah ya lissafa ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, dukkansu kowane mun kama shi da laihinsa. Ya ku ‘yan uwa, mu lura da wannan magana. Fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowane mun kama shi da laihinsa. Kuma kai ka yi laihi kuma a ƙyale ka dan kuna yan 2000, yan 2000, yan 2020. Haba jama'a, haba. Fa kullan akhadna bi dhanbihi, dukkan waɗannan manya-manyan mutane da aka yi da, waɗanda suka yi mulki babu irinsa, suka yi dukiya babu irinta, suka yi fasaha da har yanzu mutanen zamani suna mamakin fasaharsu. Allah ya ce akhadna bi dhanbi, kowane mun kama shi da kalan laihinsa. Laihin da aka kama, Allah ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiban, daga cikin su akwai wanda muka turo hasiban, wato ainihin ƙaƙabinan tsakuwa, tsakuwa daga sama. Aka turo tsakuwa daga sama, aka yi hadarin tsakuwa, aka yi hadarin duwatsu, kowane dutse ya haushi ya yi raga-raga-raga da su saboda laifi. Shikenan, mu kawai sai mu ta laifi kawai, shikenan mu kwanta lamiya lami lahiya. Ba za a rufe masallatanmu ba, mu ta sallan mu, ba za a rufe masallatai ba, za a rufe kasuwayya ba, ba za a hana mu yawo ba, shikenan. Haba jama'a, wallahi sunnan Allah ba ta canzuwa. Allah ya ce wa minhum man akhadhathu sayhatu, daga cikin su akwai waɗanda tsawa ta kama, kamar mutanen Annabi Lutu. Kaga su mutane tsawa aka yi masu, mala'ika Jibril ya katsa masu wata tsawa, duk suka faɗi suka mutu gaba ɗaya. Allah ya ce daga cikin su akwai man khasafna bihi larda, wanda muka kifar da ƙasa da shi.
Kamar mutanen Adawa da Samuda, ai kusan an girgije ƙasa ne da musamman ma ƙabilan Ƙaruna. Shi Ƙaruna kam da shi da gidansa gaba ɗaya aka buɗe ƙasa aka ce ta canye shi, ta haɗe shi. Kuma yanzu haka in ka je kana son ka ga ina ne gidan Ƙaruna, kana zuwa gidan tarihi za a nuna maka ƙasar su. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai da muka notar a cikin ruwa, kamar mutanen annabi Nuhu da kuma mutanen ainihin Fir'auna, mutanen da Musa, Fir'auna a cikin ruwa aka notar da su. Annabi Nuhu mutanensa gaba ɗaya a cikin ruwa aka notar da su, aka tsere da su suka yi imani. Saboda mi? Saboda laifi fa. Ya kamata mu lura da matsalar laifin nan. Yanzu an hana shan giya, duk an rufe gidan barasa saboda corona, an rufe gidajen lewaɗi, an rufe duk gidajen barna gaba ɗaya na duniya gaba ɗaya saboda lewaɗi da saboda corona. Yanzu kuma da corona ta wuce kuma shi sai a buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Abuja kenan an rufe gidajen giya gaba ɗaya. Yanzu idan corona ta wuce, ku shugabanni za ku ce a buɗe ko? To ku jira wata corona ta gaba ba. Ku sani ku jira wata corona ta gaba ko wata take wannan. Yanzu shikenan an rufe gidajen giya, wuraren batsa an rufe, wanda a bara kafin kabala kalil kafin Ramadana an samu wani gida wanda ake rawa, mace sama da 50 tsirara haihuwa uwarsu suna rawa, masu kuɗi sun jera akan kujeru suna liƙa masu kuɗi, haihuwa tsirara, mace tsirara. Yanzu irin waɗannan gidan suna nan a cikin Abuja. Yanzu duk an hana dan kar corona ta kama su ta yaɗa su yaɗa mutane. Yanzu shikenan idan corona ta wuce shikenan sai a ce to duk ku dawo a wajen saba ma Ubangijinku. Bayan yanzu kuma ana cewa a yi ta addu'a, kiristoci suna cewa a yi addu'a, musulmi suna cewa a yi addu'a. Yanzu kuma shikenan ana yayewa kuma za a buɗe gidan giya, za a buɗe gidan badala, kuma shikenan ana tsammanin kuma za a zauna lafiya. Su kuma waɗancan mutane su ma fa bayan Allah ne. Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowane wanda aka hallakar da su, an hallakar da su, Allah ce mun kama su da laihinsu ne, da laihi. Shan giya laihi ne, zina laihi ne, liwaɗi laihi ne, duk kisa, ƙungiyoyin ta'addanci an san su suna nan, an ɗaure musu gindi, laihi ne. Shikenan kuma sai a zauna lafiya. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya shirye da shugabanninmu, ya haskaka zukatan shugabanninmu, innahu waliyyu zalika wal qadiru alayh. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyuzlimahum, Allah bai kasance zai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun, sai dai su suke zalunta kansu. Dan haka wannan corona Allah bai zalunce mu ba, mu muka zalunce kanmu. Allah ya yi fushi da mu, ya koro mu daga Ka'aba, ya yi fushi da mu, ya kore mu daga masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi fushi da mu, ya kore mu a ɗakunansa gaba ɗaya, ya ce mu daina zuwa sallah. Saboda wannan fushin da Allah ya yi komi tsari, ya yi ita corona ɗin bala'i. Kana ji kana gani ba damar ka je sallar tarawihi. Musiba ce mai girma da ya kamata al'umma musulmi su fahimce ta. Fushin Allah ne, fushin Allah ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya shirya da shugabanninmu, Allah ya shirya da shugabanninmu, Allah ya shirya da shugabanninmu, shirya da mu gaba ɗaya, ya ba mu ikon gudu tare da tsira tare, kuma Allah ya sanya mu cikin yantattu a cikin wannan Ramadana, kuma Allah ya sanya mu cikin wanda Allah zai karɓa, ya karɓa addu'o'in mu, yaye mana wannan musiba da sauran musibin za su iya zuwa nan gaba. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.